Na Ibn al-Qayyim a shafi na 20 ne ya kawo wannan karatun. Wato yayi wani fasili mai kyau, ya wato cewa wai dullu ala hadha aidan ma jara alai amal nasu qadiman wa ila al'an min talqin al-mayyit fi qabri. Yana magana in mutum ya mutu a zo a cinga ce masa, wane, idan mala'iku biyu sun zo maka bayan fa an binne shi, in mala'iku biyu sun zo maka suna tambayar ka waye Ubangijinka, ka ce musu Allah ne. Waye annabinka, ka ce musu annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya fasili yana ƙarfafa cewar mamata fa suna ji in an yi magana fa, in ka je kabarin su kana magana suna fa jin abin da ake faɗa. Yana karfafar wannan. To shine sai kawo wayannan kissosin a cikin wannan fasalin, a cikin Kitabun Ruh, kamar yadda na nuna wannan mai bugu.
Amma shayi na ji daɗin wannan maganan ka. Wato da masu cewa kamar ana zuwa kabarin mamata ana addu'a da wasu ababa, ko kuma ko wasu zantuttuka da ke cewa dan Allah albarkacin kaza kaza, wasu ababen da ake yi a ce wai a'a ai ya mutu baya ji, kawai ka roki Allah wasu, wato duka ba haka ba ne.
Ina.
A'a, duk mamaci da yana ji, yana ganin, wato yana ganin ka, yana jin duk abin da kake.
Ba haka ba ne.
Ba zuwa gaban mamaci a
Yana jin yana jin abin da ake yi. Yana ji. Bari tunda ma an yi tambayar, amma wanda ya bari mu karanta Ibn al-Qayyim abin da ya faɗa, kuma shi ma sai ya ce ba ni na faɗa ba, dan shi Ibn al-Qayyim din shi ma sai ya ɗaukaka maganar zuwa gaba dan ma kan ma ai mai challenging. Yace wa yadul a cikin, in an da fasali na 18 kenan, ai shafi na 18 kenan a wannan littafin Kitabun Ruh, sai ya ce wa yadullu ala hadha aidan ma jara alayhi amalun nasi qadiman wa ila al'an. Yana shiryawa amsa cewa abin da na faɗa cewa mamata fa suna ji abin da aikin mutane ya shuɗe kansa ba tun yau ba, qadiman wa ilal ana, har zuwa zamanin mu, shi Ibnu Qayyim kenan. Me abin da suke yi? Sai ya ce min talqinil mayyit fi qabrihi, a zo gaban kabarin mamacin an binne shi, sai wani malami ya zo ya tsaya bakin kansa, sai ya ce wane, idan mala'iku biyu sun zo maka suna tambayar ka waye Ubangijinka, ka ce Allah ne, waye annabinka, ka ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce to yana wannan da mutane suke yi, inji Ibn al-Qayyim, yana nuni cewa lallai lallai mamata suna ji. Sai ya ce walaula annahu yasma'u zalika, ba dan cewa in an faɗa mamaci yana ji ba, wayan tafi ubi, mamaci yana amfana da wannan, lam yakun fi fa'ida, da hakan ba da wata fa'ida in dai baya ji. To me yasa ka zo kana ɓata wa kanka lokaci? Wa kana abasan. Ibn al-Qayyim ya ce wannan din ya zama wasa kenan. Sai ya ce wa qad ila anhu al-Imam Ahmad rahimahullah. Ba sun ce Imam Ahmad ke bi ba, shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. To sai Ibn al-Qayyim ya ce an tambayi Imam Ahmad, Allah ya ji kansa, aka ce ya Imam Ahmad, wai me zaka faɗa kan wanda suke zuwa bakin kabari suna lakkana wa mamaci cewa in mala'iku biyu sun zo ma, Munkar da Nakiri, suna tambayar ka me Ubangijinka, ka ce Allah, waye Ubangijinka, ka ce Allah, waye annabin, ka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me zaka faɗa kan wannan? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sai Imam Ahmad bin Hanbali fastahsanahu, sai Imam Ahmad ya ce wannan abu ne mai kyau a dinga yi. Wa hatajja alaihi bil amali, ya kafa hujja akan wannan, ya ce gashi nan duk mutane suna yi, ya ce aikin mutane gaba ɗaya.
Wato abu ne mai kyau.
Shi ma kaga ya abu ne mai kyau, inji Imam Ahmad bin Hanbal. Shi ma kaga Imam Ahmad ya zo ya taran ana yi, saboda haka ya ce abu ne mai kyau a ci gaba da yi. Ibn al-Qayyim kuma zamanin sa ya ce abu ne mai kyau, kuma hujja ce da take nuna cewa mamata suna ji a cikin kabarinsu idan an binne su, ba wai yadda wasu suke fahimta suke cewa ba sa ji ba. Duk da ganin Albani shi yana da ra'ayin cewa ai mamata ba sa ji, ai kaza kaza, ya mara danci Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ya malamin nasu.
Okay.
Ya sosai kuwa. Amma idan Malam Nasir ya zo wannan kwa yi da shi, ni ba da ni ba, amma dai Malam Nasir ya zo a yi magana.
Eh, zai zo sabon sati.
Amma lalle Albani yawwa, lalle Albani ya dan taba Ibn al-Qayyim, amma dai ka Ibn al-Qayyim abin da ya faɗa.
Insha Allah.
To a nan sai ya kawo mana wasu kissoshi da suke karfafan haka.
Amma shayi ya haƙuri, ya haƙuri kamun ka ci gaba.
Na'am.
Zan tuna kamar shekara ɗaya kenan mun taɓa karatu a nan.
Na'am sir. Na'am sir. Zai.
Akwai wani bawan Allah da ya taɓa bugowa waya.
Na'am.
Ya ce wai shi gaskiya yana da kabarin ma'aifinsu ko yaushe wai da zai yi aure ya kai matan shi da zai aura a kabarin mahaifin shi, ya je nuna ma mahaifin shi wannan mata da zai aura.
Na'am. Na'am.
Kuma ya kama kowane tafiya zai yi, she ya je ya sallame mahaifin shi, ya gaya wa mahaifin shi zai tafiya za ni wuri kaza. Kuma in aka yi masa haihuwa, yana zuwa ya nuna ma mahaifinsa farko kamun a yi suna da wasu ababa, kabarin mahaifinsa dai da wasu ababa. To ina gani a wannan fage an ce masa ba daidai ba ne, shirka ne, bai kamata yana ci gaba da haka ba. Abinda kawai mahaifinsa yake nema addu'a, ya ci gaba da addu'a da mahaifinsa. Shin maganar ka ya sa na tuno da wannan magana? Shin abinda shi bawan Allah na yake yi daidai ne ko dai a shirka ne abin da yake yi?
Ba wata shirka a cikin wannan. Ba wata shirka, ai ba zuwa yake bauta masa ba. Kuma kamar yadda na ce, mamata suna ji. Mamata suna ji, kuma wannan gashi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa. Kuma ga siyar can Imamu Zahabi ya kawo cikin Siyaru A'lamin Nubala, wanda wayannan duk ba sufaye ba ne ba. Siyaru A'lamin Nubala ya kawo ga mamaci yana gaya wa ɗaya daga cikin manyan maluma, yana gaya masa cewar ai mun san ranar Juma'a, ya ce kai tasbihin da tsuntsu suke yi ma ranar Juma'a mun sani. Ya faɗa mai tasbihin, ya ce ga yadda tasbihin yake. Kuma Zahabi bai musanta maganar ba, ya ƙarfafi maganar. Saboda haka nan ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana faɗa, yana cewar an tambayi Imam Ahmad bin Hanbal talqini da ake wa mamata, a zo ana gaya musu talqini, a ce in mala'iku sun zo muku kaza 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 kaza, ya tabbatar da haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a kabarin kafirai ma, kabarin kafirai su Abu Jahal kenan, a Abu Badar da ya zuba su, yayi musu magana, yace abin da kuka zo na zo, ma'ana alƙawarin da Ubangiji ya muku kun same shi gaskiya, mu mun samu alƙawarin da Allah ya mana gaskiya. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, kana yin gayin magana da jukkunan da ba su da rai? Sai ya ce ba ku fi su ji ba. Kafirai fa. Kafirai ma. Kuma Ibn al-Qayyim din duk a cikin wannan ya kawo, akwai hadisi da ya kawo cewa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam annal mayyita yasma'u qara'ani alihim. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mamaci yana jin takun takalmin wanda suka binne shi suka kai shi. Idza wallau munsarifina, inji annabi sallallahu alaihi lokacin da wanda suka kai mamaci, in suka kai shi suka binne shi, to lokacin da suka juyo, mamaci yana jin takun takalminsu. Ya ce hadisi ne ingantacce, mai takariji ya ce sahihun, hadisi ne ingantacce, Bukhari ya rawaita cikin Kitabul Janaizi. Kaji hadisin Bukhari ne, babul mayyiti yasma'u khafqan niqali, hadisi mai lamba 1338. Muslim ma ya rawaito shi, hadisi mai lamba 2870. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaci yana jin sawun takun takalmin waɗanda suka kai shi. Saboda haka jin mamaci wannan abu ne, saboda da haka shi yasa kake ganin masu zuwa ziyarar shugaban sallallahu alaihi wasallam, salafus salih, kamar yadda asarin su ya zo, in sun zo zaka ji suna gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har Ibnu Kasir ya kawo kissar Utubi, in sun zo zaka ji suna magana da annabi ne, saboda sun san yana ji. Za su gaya masa cewa, za su gaya ya Rasulullah, amince tabbata gare ka ya Rasulullah, ga Allah ya saukar da aya walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah, da bayi sun zalunci kansu sun zo maka sun nemi gafaran Allah, za su samu Allah mai gafara, zuwa ƙarshen ayar. Saboda haka zaka ji sun zo sun karanta wannan ayar a raudar manzo Allah, su ce to ya Rasulullah, gashi mun zo maka muna masu kamin kafa da kai zuwa ga Allah, mun yi zunubai da yawa, ka sa baki Allah ya gafarta mana. Wannan an yi gashi nan ya kawo kissar Utubi, Ibnu Kathir kuma wasa kata an habi ce uffan akan ta ba, wanda wannan yake nuna cewa shi ma ya yarda, dan ba haka manhajinsa yake ba. Idan ya kawo abin da bai yarda da shi ba, ana gani yana bi, ko hadisi ne in bai yarda da shi ba zai ce hadisin da'ifi ne ko maudu'i ne ko munkari ne ko kaza, yayi ta'aliki akai. Amma da ya kawo kissan Utubi ƙarƙashin wannan ayar, wanda bai yi wani bai ce ko akan ta ba, kuma ya kata ƙarƙashin wannan ayar, wanda yake dilala cewa ayar nan tana nan har yau, in ka je rodan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana jin ka. Ba ma shi ba, gashi an ce wanda ba shi ba duk suna jin abin da ake faɗa idan an je kabari, in an je kabarin su suna ji. Kawai wasu ne suke kashe mutane muris saboda su ce kada a je ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kada a yi wani abu na abu, sai a ce ai mamaci ne, ba abin da ai kaza kaza, ai baya ya mutu ya mutu. A'a, ba haka ba ne ba. Wannan ya saba da abubuwan da malamai suka faɗa, kamar yadda muke gani. Kuma littattafan ma ba na Shehu Tijjani muke faɗa ba ko Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, na su Ibn al-Qayyim ne, su Imamu al-Imam Az-Zahabi da kuma su al-Imam Al-Hafiz Ibn Kathir da shi Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah, duk gaba ɗayan su. Saboda haka a nan kissar da nake so in kawo mana, kissar wato wadda shi Ibn al-Qayyim ya kawo, ya ce wa sahha, kaga ta inganta a gunsa kenan, dan kawai wani ya ce ya to ya take a matsayinta. Shi Ibn al-Qayyim ya ce ya inganta an Hammad ibn Salama, daga Hammad dan Salama, an Thabitin, daga Thabit, an Shahr bin Haushabin, daga Shahr bin Haushab. Wannan Shahr bin Haushab saɓani a kansa, amma dai Zahabi ya ce abin da yake mafi rinjaye hadisin sa abin karɓa ne, in an koma tarjaman shi za a gani. Sai ce anna Sa'ab bin Jassamata wa Auf bin Malikin kana muta'akhiyaini. Wayannan mutum biyun da zan faɗa maka, sarki zaki, su biyun nan sahabbai ne, da Sa'abu dan Jassamata da Aufu dan Malik ƴan uwa ne guda biyu. Qala Sa'abu li Aufin, sai Sa'abu ya gaya wa Aufu ya ce ai aki ya kai dan uwana, ayyuna mata qabla sahibi, a cikin mu duk wanda ya riga mutuwa, falyatara alahu, dan Allah ya dinga zuwa wa ɗayan mu a mafarki. Kaji abin da ya ce, dan Allah in ni na riga ka na zan dinga zuwa maka a mafarki, idan kai ka riga ni dan Allah ka dinga zuwa a mafarki, kan mu yanke wannan ƴan uwantakar. Kada ya zama ka na mu ka mutu kuma na ji ka duk baka dan zuwan mun, ka dinga dan zuwa muna dan tattauna a mafarki, ina dan ganin ka ina ɗebiya su. Ka ji fa sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam masu girma. Shikenan ala sai shi Aufu ya ce aw ya kunu zalika, au haka zai yiwu? Kaji shi ɗaya sahabin yana mamaki, au yanzu zai yiwu na mutu kuma in dinga zuwan maka a mafarki, zai yiwu haka?
Na'am.
Kala na'am, sai ya ce sosai ko in ji Sa'abu. Kaga Sa'abu yana da wani ilimi akan haka kenan, wanda shi dan uwansa sahabi Aufu ba yi da wannan ilimin. Sai ya ce masa wai dama zai yiwu in na riga ka mutu an dinga zuwa ma a mafarki, ko in kai ka riga ni ka dinga zuwa? Ya ce sosai ko zai yiwu. Shikenan sai aka zance a haka. Famata Sa'abun, ran nan kaman da ƙasa Sa'abu sai ya rasu. Da Sa'abu ya rasu, fara ahu Aufun fi ma yaran na'imu. Aufu ya kwanta bacci kawai sai ga Sa'abu ya zo mai a mafarki. Kaga yayi me? Ya cika alƙawari.
Haka ne?
Ka annahu qad atahu, kaman gashi ya zo masa. Kala sai ya ce qultu ai aki, nace dan uwana. Kala ya ce na'am. Qultu nace ma fa'ala bikum, inji shi Aufu sai yake tambayar Sa'abu bin Jassama, sai ya ce me Allah ya yi da ku? Kala sai ya ce gafara na ba'adal masa'ibi, Allah ya gafarta mana babi da ya mana, wanda a rayuwa musibu iri daban-daban, to Allah ya gafarta mana zunubanmu. Kala sai shi Aufu ya ce wa ra'aitu lam'atan sauda a fi unqihi. Ka inna lillahi, Allah dai ya sauke mana bashi, bashi masifa ne. Sai ce sai na ga wata ‘yar alama bakar, wata ‘yar bakar lam'a baka a wuyansa haka a nan ɗinsa. Sai na ga, kaga shi fari ne, kaga in aka ga ɗan tambarin baki ai za a gane.
Na'am.
Yace sai na ga wani ɗan shatin baki a nan wuyansa, in ji shi Aufu. Kultu sai nace ai aki ma haza, sai nace dan uwana ya na ga kuma wani bakin tabo a nan ɗinka, me wannan? Kala sai ya ce asharatu da nanira istaslabtuha min fulani Yahudi. Yace wallahi wannan abin da ka gani dinare 10 ne na rance su gurin wani ba Yahudi, wani ba yahudan nan. Yace shine ka suka jawo min wannan abin. Dinare ne 10 na rance su gurin ba Yahudi. Sai ya ce fa hunna fi qarni, suna nan kuma ban kashe ba, ko sisi ban taba ba, suna nan cikin kahona. Fa adu iya da Allah ku bashi. Wa alam ai aki, ya ce ka sani dan uwana Aufu, annahu innahu lam yahdith fi ahli hadathun ba'da mauti. Da Allah in mamaci bai san me yake faruwa a iyalinsa ba, ya aka ya sani? Sai Sahabu ya ce tunda na mutu ba wani abu da ya faru a iyalina, babu wani abu da ya faru. Kaga ya san komai kenan, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace tunda na mutu ba wani abu da ya faru a iyalina, sai me? Sai ce illa qad lahiqa bi a khabaru, babu wani abu da yake fa gidana sai an zo an gaya mu. Illa qad lahiqa bi khabaru mu hatta hirratan lana matat. Yace har wata mage tamu ta mutu munzu ayyami, ta mutu, wato ko hatta hirratin kenan Zai iya ɗauka saboda a wata lugar, a wani wato lahajar, hatta tana zuwa cikin huruful jarri. Har wata mage ta mu da ta mutu munzu ayyamin, 'yan kwanuka kaɗan da suka wuce, sai da aka zo aka gaya mun mage na ma da ta mutu, sai da aka zo aka ce min yau magen ka ta rasu, an sanar da ni. Ba wani abu da yake faruwa a iyalina wanda bana sani, in ji sai na su abun jassa mata. Sai ce wa alam, ka sani, anna binti ta ta mutu ila sittati ayyamin, nan da kwana 6 za ta rasu. Fastausu biha ma'rufan, da Allah ku ai mamacin yake faɗawa Aufa a mafarki.
Kwana kaza mamaci na yin sani ranar da kwana kaza kai ma zaka zo.
Sosai sosai kuwa, sosai kuwa, za a iya gaya mamaci cewa wane saura kaza ya rasu, wane saura kaza ya to. Saboda haka ga Sabu yana faɗa, ya ce aka gaya mai, aka ce ya gaya wa Aufu, ya ce nan da kwana 6 'yata za ta rasu, nan da saura kwana 6 ta rasu. Eh, gashi kuma a cikin Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ba a Jawahirul Ma'ani ko Hikamu ko Kashiful Ilbas na Shehu Ibrahim radiyallahu ko Jawahirul Rasail ba. Da haka sai ya ce fastausu biya ma'ruf, da Allah ku kula min da 'yata. Yace shikenan, iya inda mafarkin ya tsaya kenan. Falan ma asbahatu, ya ce da na wayi gari, qultu, sai na ce da wato sai na faɗa na ce inna fi hadha lamu'alliman, lalle a cikin wannan ai akwai abin sani, ko akwai abin sani, lamu'allaman kenan, akwai abin sani, tunda ya ba da alamu ayi kaza, akwai abu kaza a guri kaza, akwai abu kaza, to za mu je mu gani. Fa ataitu ahlahu, sai na je gurin ahalinsa. Fa qalu, sai suka ce min marhaban bi Aufin, gidan mamacin kenan Sabu. Ina zuwa sai suka ce min lale da Aufu, a haka za tasna'una bitarikati ikwanikum, yanzu haka za ku aikatawa abin da ƴan uwanku suka bari? Yanzu tun da wane ya rasu baka taɓa ziyarar mu ba, ɗan uwanka a ce ka rasu tsawon lokaci ba mu taɓa ganin ka ba, yanzu haka ya kamata? Suka ce da Aufu dan Malik kenan. Suka ce lam taqarabna munzu mata Sa'abun, tunda Sa'abu ya rasu baka taɓa kusanto mu ba. Kala sai ce fa ataitu, ya ce sai na je, fa atalaltu bima ya atallu bi nasu, ya ce kawai sai na dinga dan kafa musu dalili, wallahi kun san abubuwa ne suka yi yawa, ko kuma abubuwa wani abu ne ya ɗauke min hankali kaza. Yace dai irin dai uzure da mutane suke badawa, ni ma sai na dan babba su uzurin abin da yasa bana zuwa. Yace muna gidan, fa nazartu ila alqarni, kawai ba sai ina daga ido na ba sai ga kahon nan da ya magana, ya ce kuɗin nan dinari 10 suna cikin kahon. Yace kawai ido na tarau akan kahon, nace to. Fa anzaltu, ya ce sai na sakko da kahon. Da na sakko da shi, fanta saltu ma fi, sai na zazzago da abin da yake cikin sa. Fa wajadtu surata, ya ce sai na samu wani dan wato akush kulli haka, allati fi hadda nanir, wata yan kamar yar jaka haka wadda dinarori ne a ciki. Yace fa ba astu biha ila yahudi, wannan dinarori sai na aika ta gurin ba yahudi. Fa qultu, sai nace hal kana laka ala sa'abin shay'un, shin kana bin sa'abu wani abu ne? Inji Aufu. Kala, sai ba yahudan ya ce rahimallahu sa'aban, Allah ya ji gan sa'abu, kana min khiyari ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba yahudi ya ce kai, ai sa'abu yana cikin mutanen kirki a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji ba yahudi. Qultu, sai nace litukhbirni, ba ni labari me ya faru tsakaninku. Kala na'am, sai ya ce eh, aslabtuhu asharata dinarir, gaskiya kafin ya rasu na ranta mai dinari 10. Fana bastuha ilaihi, na kuma ai ya ce fana bastuha ilaihi. Shi Abu ya ce da ya faɗa min, ya ce ya bawa ana rancen dinari 10, ya ce kawai sai na buɗe jakan nan, kawai sai na zube dinarorin nan da na ɗauko a ƙahon nan. Yace ina zubewa, kala sai ya ce hiya wallahi bi a ayaniha, wallahi wannan ita ce da ainihinta, ba bai ma canza wasu ba, ita ce wadda na bashi kenan, ko amfani bai yi da su ba. Kala ya ce Auku ya ce qultu, sai nace hadhihi wahidatu. Kaga can da ya ce inna hadhihi alamu ulaman kenan, ya ce can akwai alama, to kaga ya ce wannan alama ta ɗaya kenan. Ya ce mun ana bin sa dinari 10, ba Yahudi ne yake bin sa, suna nan a cikin ƙaho, kuma na ɗauko na zo na kawo ba Yahudan, ya ce su ne kuma ya karɓa. Ya ce wannan alama ɗaya kenan.
Kala ya ce fa qultu, sai nace, sai nake tambayar su iyalinsa, nace musu hal hadatha fikum hadathun ba'da mauti sa'abin, wai tunda mijinku Sa'abu ya rasu wani abu ya faru cikin ku? Qalu na'am, sai suka ce eh. Sai ce me ya faru? Suka ce hadatha fina kaza, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru. Zai ce suka yi ta faɗan abubuwa. Qultu, sai nace uzkuru, ku tuna dai bayan wannan duk ba wani abu da ya faru? Sai suka ce, qalu, suka ce na'am, eh mun tuna, akwai hirratun, akwai mage, matat munzu ayyami, akwai magensa, eh bata fi 'yan kwanaki da rasuwa ba. Ikon Allah. Fa qultu, sai mal Abu dan Malik ya ce hata ni suna tani, ya ce alama ta biyu kenan. Dama ya ce mun magensa ta mutu bata fi kwana 'yan kwanaki ba, ya ce alama ta biyu kenan. Qultu, ya ce sai na ce musu aina ibnata aki, to ina 'yar ɗan uwana, 'yarsa da take yarinyar nan da na sani? Qalu, sai suka ce tal'abu, tana can tana wasa. Yace fa ataitu biya, fa utitu biya, sai aka zo min da ita, aka tura wani ya je ya ɗauko min ita. Fa masastu ha, ya ce da na taɓa jikinta, fa iza hiya mamutan, sai na ji zazzaɓi take yi. Da ya ce saura kwana 6 ta rasu. Kaga ya ce ina taɓa jikinta, ya ce sai na ji saura, sai na ji zazzaɓi take yi. Fa qultu, sai nace istansu biya ma rufan, dan Allah ku kula da yarinyar nan, kun ga ba ta da lafiya, zazzaɓi take. Fa matat fi sittati ayyamin, kwana 6 cif da ya faɗa sai aka zo aka ce min wance ta rasu. Alama uku kenan. Wannan abin da yake nuna mana farko, a dubi yadda suka yi agreement cewa zan dinga zuwan maka in na mutu, zan dinga zuwan maka in kai kar gane mutuwa, kuma ni zan dinga zuwan maka. A lura kuma da Sa'abu yake cewa duk abin da ke faruwa a iyalina ina ji. A lura Ibn al-Qayyim ya ka kissa na yana so ya kafa dalili cewa mamata fa suna ji, mutuwa fa ba ta hana ji, magana ce ba sa yi. Ba za ka zo su maka magana ba, sai dai wanda Allah ya so su maka maganar. In Allah ya so sai ya karrama mamacin, sai ya ma maganar a hakan ma. Shi kuma wannan in mutum ya ce mana to shi kuma ya mu ɗauko Shehul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, sai ya bashi amsa. Shi ma ba Shehu Tijjani ba, ba Shehu Ibrahim ba, cewa mamaci yana magana, eh yana magana, in Allah ya so ya magana sai ya buɗe bakinsa sai ya magana, yana yi. Ibn Taymiyyah ya ce mun yadda ana yi da annabawa da waliyai, an zo kabarinsu an karanta musu sallama sun amsa, wannan abu ne da duk gaskiya ne, ba wa musawa. Ibn Taymiyyah ya faɗa haka cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim ya faɗa. Saboda haka kaga dole ne mutane su tsaya su canza nazari, su yi duba. Da haka ba laifi ba ne in ka je kabarin bawan Allah wanda kake itikadin cewa mutumin Allah ne, na Allah ne, in ka je ka masa bayani cewa ga ka zo kai ne wani kaza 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 kaza, kai mishi. In Allah tabaraka ta'ala shine mai isar da ji ga kunnuwa na rayayyu ma, to mai iko ne isar da ji ga kunnuwan matattu tabaraka wa ta'ala, dan me yin aikin ƙwaya ɗaya ne, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan kissar da Ibn Qayyim ya kawo ta, sai ya ce wa hadha min fiqhi Auf rahimahullah. Wannan wato yana daga cikin wato fiqhu na Auf, shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mai yadda, Maliku dan Auf kenan. Kana min sahabati, yana cikin sahabbai, haythu nafaza wasiyata Sa'ab da samata ba da muti, yayin da ya zartar da wasiyar Sa'ab bayan rasuwarsa. Shine Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa wasiya in ta zo daga mamaci bayan ya mutu, idan irin wannan ce, in irin wannan ce ta Sa'abu, an ga wasu alamomi da aka gani, akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza, sai aka je da aka tattarar da wannan abubuwan da ya faɗa, to abin da ya ce a zartar ɗin a zartar, ba wani iskali. Wanda wannan duka hanyoyi ne waɗanda su wato 'yan izala da 'yan wahabiya suna rufe waɗannan hanyoyin. Mafarki suna nuna wani abu ne kawai, ba za a dogara da shi ba, ba za a yi itiwadi ba, za a yi, suna kore shi, suna fatattakarsa. Hatta mafarkai muƙaddasai wanda musulunci ya tabbatar da su, ya kawo su, ga sunan kuma da misalansu da waye, zaka ji suna nuna in an kawo din a kore. Mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi zaka ji ana ta kawo wasu igiyoyi da waye da waye, abubuwa dai daban-daban wanda ga su sun tabbata a cikin musulunci. Bari ma dai ga manzon Allah yana faɗa.